Alhamdulillahi, ka sani yan wiwi mutane na ne, kuma ina ƙara nanata wannan magana saboda kullum yana daga cikin hanya ta ba da tarbiyya, baka nisantuwa da mutum.
Sai dai a janyo
A dole jawo shi ake a jiki.
Haka.
To mutane na masu shaye-shaye, yan wiwi, yan ƙwaya, yan codeine, Benylin, Totalin, Emzolin, yan lillilin ɗin nan.
Malam, duk ka san su.
A mutane na ne ai mutane na ne. To ina muku nasiha, ku ji tsoron Allah. Dukkan wata ibada, azumin da muke yi na Ramadana wanda za a ɗan afa ko a ɗan zuƙa yanda in an kwanta sai la'asar za a tashi, to shi wahayinsa akai. Amma ita sallah, Annabi sallallahu alaihi wasallama tattaki yayi Isra'i da Miraji ya je ya karɓo ta. Kuma hisabin farko da za a fara wa bawa ranar alkiyama sallah ne. Kuma ko da aka ba Annabi sallallahu alaihi wasallama sallan nan, masu imani aka ce ya kawo mawa: kulli ibadiyal ladzina amanu yuqimus sala, ga yawa bayina waɗanda suka imani su tsaye da sallah. Saboda haka ku ji tsoron Allah, ku nisanci wannan shaye-shaye, musamman a wannan wata mai alfarma, watan Ramadana. Shi yasa wani malami ke biya wasu abiyatu yana: ya zallazi ma kafahu dhanbu fi rajabin hatta asa rabbahu fi shahr sha'bani, laqad adallaka shahr as-sawm ba'dahuma fala tusayyiruhu aidan shahr isyani, watlu al-qur'ana wasabbih fihi mujtahidan fa innahu shahru tasbihun wa qur'ani, كم كنت تعرف ممن صام في سلف من بين أهل وجيران وإخوان، أفناهم الموت واستبقاك بعدهم حيا فما أقرب القاضي من الداني. Yace ya kai wanda zunubi bai ishe ka a watan Rajab ba, ya ku masu shaye-shaye, ai kun sha watan shekaran jiya, watan Rajab, hatta asa rabbahu fi shahr sha'bani, har sai kun saba ma Allah a wannan watan na Sha'ban. To laqad azallaka shahr sawmi ba'dahu ma haqiqa Allah maka baiwa da watan azumi bayan Rajab da Sha'ban. Fala tusayyiru aidan shahr isyani, kar ka bibi bayan su da watan Ramadana kana saban Allah. Wata ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza jaa ramadana futihat abwabul janna wa ghulqat abwabun nar. Da Ramadana ya zo za a buɗe kofofin aljanna, za a kulle kofofin wuta. To kai da muke fatan inda aka buɗe mu haɗu tare da kai mu shige, inda aka kulle kuma Allah sa an kulle ba mu ciki, kuma a ce a Ramadana kana shaye-shaye, a wannan kuskure ne mai girma. Wata ne fa innahu shaharu tasbihun wa qur'ani, wata ne na ambatan Allah da karatun alqur'ani. Zaka ga mutane na wani na nan da carbinsa ba, daga shekara sai shekara, wani ya kai 100, wani ma ya haura 100. Ramadana na zuwa zai dan burka mahularsa a ka, ya dan rataye abinsa a wuya. Ba a wuyan ake so ka rataya ba, riƙe shi a hannu ka ci gaba da lazimi, ci gaba da tasbihi kana ambatan Allah. Fa innahu shahru tasbihun wa qur'ani, wata ne na tsarkake Ubangiji da yi masa tasbihi da karatun alqur'ani. Kam kunta ta'rifu mimman sama fi salafin, mutane nawa ka sani waɗanda mun yi azumi bare da su, bariya mun yi da su, bariya wacce mun yi da su, min baini ahalin, tsakanin ahalinka, wa jiranin, da makwabtanka, wa ikhwani, da yan uwanka, afnahumul maut, duk mutuwa ta karar da su. Wasa bukaka ba adahu, kai kuma gashi Allah ya rayar da kai. To me ya dace ka ribaci da watan Ramadana wurin ambatan Allah? Majalis na tafsiri a same ka a wurin, sharan masallaci, zuba ruwan masallaci, aikin alkhairi. Wani masallaci ne ake dan kawo abin buɗe baki ka dinga rabawa dan al'umma su samu. To da wannan kana addu'a sai kai ma Allah shi, kamar yadda muke yi musu addu'a, Allah ya shiryar da su, Allah ya sa su daina wannan shaye-shaye.